Ba ta gyara tufafinta, ba ta gyara gidanta, ba ta yin kwalliya, ba ta da tsafta. Da haka yin wannan yakan sa mutum ya samu farin ciki in matarsa ta zama mai tsafta. Na biyu, ta iya abinci. Iya abinci ma yana cikin abin da ke sa mutum ya ji yana ƙaunar zama da matarsa. Na uku, ladabi da biyayya. Duk matar da take da ladabi da biyayya, to akan sa ko akan zauna da ita. Na huɗu, ta zama cewa ta iya magana, kar ta zama mai zagi ko mai cin mutunci ko mai faɗa ko mai kumbura baki ko mai saurin mai da magana. Wannan shi ma ana so mace ta zama da wannan, yana cikin man iza nazarta ilaiha sarratka. Sannan ta dinga lura da yanayin mai gidanta lokacin da ya fushi, da lokacin da yake dariya, da lokacin da ya gaji, da lokacin da yake cikin damuwa. Kada yana farin ciki ita kuma ta nuna baƙin ciki, kada yana baƙin ciki ita kuma ta nuna farin ciki, kada ta bashi da yunwa, kada ta bashi da kishirwa, kada ta bari wani tsami ko wani wari ya dinga shiga hancinsa, kada ta dinga wulaƙanta ƴan uwansa da danginsa da baƙinsa, kada ta dinga yin abubuwa da yake akwai rashin da'a. Sannan kar ta almubazziranci da abin da ya shafi kayan abincinsa da dukiyarsa. Mace ta zamo mai yawan kula da tsarewa da taka tsantsan da dukiyar mijinta da kayan abincinsa. Wannan tattalin gida din yakan sa miji ya zama yana ƙaunar matansa. Dan ta zama mai kishin kanta, mai kiyaye kanta, mai tsare kanta, kada ta yadda ta wulakantar da kanta a banza alhalin tana da miji. Wannan shine abu na farko, man iza nazarta ilaiha sarratka wa iza amartaha ata'atka. Idan kawa matanka umarni yi kaza ko bar kaza, za ta biyayya ta aikata. Wannan ma yana cin abin da ke sa miji ya zama ya saki jiki da matarsa. Sannan kuma wai za gifta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Idan mutum yayi tafiya baya nan, to za ta yi kishin yadda za ta kare masa mutuncin kanta da kuma dukiyarsa da baƙinsa da ƴan uwansa da iyayensa da dukkan wanda suke mu'amala da shi. Kuma ta dinga nuna masa ƙauna da damuwa da shi da yawan tuntuɓarsa akai-akai don ta ji halin da yake ciki. Wannan duka yakan sa mutum ya ji yana ƙaunar matarsa, har ma kuma a ga kamar ta mallake shi ko ya mallake ta, kaga an samu zaman lafiya da ɗorewa. Da kuma kula da sallah akan lokaci. Yin sallah akan lokaci da yawan zikiri da ambaton Allah da istighfari da kuma yawan karatun Alkur'ani, shi kuma yakan kori shedanu daga gidan, wanda su suke raba tsakanin aure, su ɓata tsakanin miji da mata, su kawo husuma da fitina da tashin hankali da rashin fahimtar juna tsakanin juna, da kuma rashin tsananin kishi. Tsananin kishi mai tsanani shi ma yakan jawo rigima da tashin hankali, mutum ya ji baya son matarsa, da kuma yawan faɗa da rigima da tashin hankali. To in mace duk ta yi wannan, kuma ta dinga gyara jikinta, tana gyara kanta, tana cin abincin da za su gina mata jiki, su sa mata lafiyar jiki, su sa kuma ta zama ta dinga kula da kanta yadda ya kamata. Wannan duk yana sa miji ya zama yana son matarsa. Da haka ba sai kin je wajen bokaye ko wajen ƴan bugun ƙasa su cinye miki kuɗi, su cinye miki kaji, su ce suna da abin da za su baki ki sa wa mijinki abinci, ko ki sa masa a ruwa, ko ki masa hayaki, ko ki masa kaza ki mallake shi. Wannan duk tsafi ne. Ko da kin yi din kina ga kin mallake shi, zuwa sati sati ɗaya tsafin zai kare, kuma ƙiyayya ta dawo, rashin fahimta ya dawo. Haka za su cinye duk abin da kika mallaka, bokaye za su ci.